Dr. Sani, Dr. Sani fa, Profesa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo. Ka san subhanallah, muna tare da Dr. Mansur. Dr. wa? Kai ba dakta ba, Profesa Mansur. Ko ba haka bane? A Saudiya, a cikin ɗakinsa, a dab da harami. Ya ce wallahi tallahi bai san mutum irin Dr. Sani ba. Profesa kamar Dr. Mansur yake gaya mun wannan. Daga ni sai shi sai Allah. Ya ce wallahi Dr. Sani ya wuce yanda mutane suke tsammani. Yanzu shi Profesa Dr. Mansur yaya nauyinsa yake a ilimi? Na wasa ne? Ba na wasa ba ne ba. Amma da kansa yana jinjina wa Dr. Sani. To shine yau 'yan bid'an wannan zamanin suke so su kawo masa wasa. A kai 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 kai. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane. Ni na rasa yanda hankalin mutane ya lalace. A constitution na Najeriya, in dai abin nan rubutawa wani yayi, ka zo ka karanta, baka da laifi. Baka da laifi. Ba shi sa muke karanta Jawahirin Ma'ani mu ce ga ƙaryar da aka yi ba? Ko mu karanta Jawahirin Rasail mu ce ga ƙaryar da aka yi, Yaqutatul Farida ga ƙaryar da aka yi. To menene ma dalili akan wannan? Kai ka san cewa wannan hassada ce da wata ƙiyayya kawai ta musamman. Saboda me? Ai Dr. Sani ma baya cikin wanda yake shiga hayaniya. Haka ne ko ba haka bane? Ya wuce ma ka ƙirga shi a mai shiga hayaniya. Duk abin da zai maka karatu zai maka. Duk abin da zai maka karatu zai ma. Shi yake faɗan jan hankalin mu, yake ɗan taka mana birki. Wasu abubuwan wallahi shi yake ɗan taka mana birki. Ku sa danja, ku mai da hankali wajen karatu da karantarwa, ku bar wannan, ku zo ku taimake mu wajen yaɗa aƙidar. To amma ba zan yi magana ba, maganar tana gaba insha Allah. Yanzu ba zan ce komai ba wallahi. Amma dai su sani wallahi al'azim, wallahi al'azim, wannan gurin ba gurin wasa ba ne. Na ji wani na cewa wai ku fito mutane su zo kotu da yawa da yawa, wai gayyata yake. Ku taɓa Dr. Sanin ku gani, mu ba sai an gayyace mu ba. Ba ma buƙatar gayyata ko sanarwa. Na rantse da Allah. Ba akwai magana, ba zan iya faɗa ba jama'a, ba zan iya faɗa ba. Amma akwai magana wallahi. Wallahi ba gurin wasa ba ne. Ku shiga hankalinku. In ku ƴaƴan halan ne, ku je ku sa karatu irin yanda yake karatu, ku karatu mana. Yanzu karatu ya gagara sai dai ƙara, kai abun kunya yayi muni wallahi. Ya gagara ku karantar, ka san har yau ɗan ɗariƙa yana baƙin ciki da Gadon Ƙaya. Ko sunan Gadon Ƙaya ka faɗa, ko da akwai babarsa ƴar ɗariƙa ce a nan, yana jin haushi saboda ya san gurin depot ne na ahlus sunna. Gadon Ƙaya aka zo aka ƙirƙiri masallaci don a mata kishiya. Amma Gadon Ƙaya tana nan ame. Aka kashe malamin da yake tafsiri a gurin, ana tunanin tafsirin yayi me? Ya rushe. Sai Allah ya tada Dr. Sani akan kujerar. Aka riƙe kujerar ƙaram ƙadagam. Aka ji sababbin bayanai daga jahili har mai ilimi ma idan ya ji karatun Dr. Sani cewa yake, wannan fa karatun ba na amawa ake ba. Aya ɗaya sai a yi mata sati 3. An yadda ilimin ya shallake na mutanen gari. To ita ce ba sadar. Allah ya ƙara dakta lafiya, Allah ya ƙara wa dakta imani, Allah ya ƙara wa profesa lafiya da imani da ƙarfi akan wannan da'awar. Dr. Sani, wallahi muna son ka, kuma wallahi ba abin da zai taɓa ka, wallahi babu. A kai, subhanallah. Kuntu adkhulu bi.